أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Manya-manyan malamai da muke tare da su a wannan waje mai albarka, minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Cikin su akwai waɗanda suka yi suka ƙare suka tafi, amma dai akwai saura suna nan suna jira har yanzu. A gefen dama na akwai Sheikh Nazir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ga Sheikh Nasir Ado Musa a gefen haguna ta nan gefen, ko da yake ya ɗan yi mana wayo ya ce zai ƙaddamar, amma kuma takdimin kawai yayi, karatun yana nan zai biyo baya insha Allah. Zai dawo ya ba mu karatu, dan ba mu yafi karatun mu ba, muna bin shi bashi. To a gurguje ni ma dai abin da zan ce ba wani abu ne mai yawa ba, bai wuce illa iyaka janyo hankula na 'yan uwanmu samari akan yanayin da muke ciki yanzu, irin wannan lokaci da muke rayuwa mai rintsi mai wahala. Wahalar ba ta yanayi na rayuwa kawai ba, yanayin abin da za a ci da yanayin abubuwan da ake gungura rayuwa da shi ba, a'a, ana cikin rintsi da wahala hatta a cikin abin da ya shafi lamari na addini. Hargitsi ya yi yawa a ciki, hargowa ya shigo ciki, sai ya zama gari da tsaki ya kwacibe, ba a bambance abin da yake mai kyau a ciki da mara kyau, ba a bambance abin da yake ilimi da abin da yake jahilci, ba a bambance abin da yake daidai da abin da yake kuskure, ba a bambance wanda yake malami da wanda yake jahili, saboda hargitsin da ake ciki yanda na faɗa da hargowar da take addaban mu a cikin lamari na addini da lamari na ilimi. An zo wani zamanin da hatta abubuwan da suke musallamai ne, abubuwan da an sallama ba sa buƙata sai mutum ya yi ilimi ko sai mutum ya zama babban malami, sai ya zama ya yi karatu ya yi bincike da yawa sannan ya zama ya yarda da wannan abun ya sallama shi. A'a, abu ne wanda yake duk wani musulmi wanda yake musulmi ne na gari, mai lafiyayyen hankali, mai lafiyayyen zuciya, ya yarda da wannan abu. Ma'ana abin da nake nufi shine mun zo zamanin da an zo ana jayayya ne yanzu ba wai akan wata mas'ala ta addini da ta shafi fiqhu ko wata mas'ala ta addini da ta shafi wani abin da yake na rayuwa na mu'amala Ko na ciniki ko na saye da sayarwa da sauransu ba. A'a, abin da ake jayayya a kan shi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kai ko bai kai ba, a'udhu billahi. Akan wannan yanzu a wannan zamanin ake jayayya. Duka wannan jayayyar da ake yi ana yin shi ne kuma da sunan ilimi, da sunan kare addini, da sunan kiyaye aƙida, da sunan riƙo da sunna. Sai ya zama ana rushe abin da yake shine addinin, shine tushe na addinin, abin da in babu shi din babu addinin, shine manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan masifa da ta biyo ta addabi kusan ko ina ne yanzu. Kar ka ɗauka wai a nan Najeriya ne kaɗai. Ya addabi wajaje da yawa, masifa ce wacce ta addabi wajaje da yawa a cikin duniyar musulunci. In a ƙasar Larabawa ne, yadda kake ganin waɗannan jahilan suna magana da sunan addini, da irin tunanin iri ɗaya, da maganganun iri ɗaya, irinsu ake yi. Bambancin kawai yare ne ya bambanta. Can watakila za su yi magana, za su yi magana da Larabci ne. Idan a wata ƙasa suke da ake magana da Turanci, abinda za su faɗa ɗin da Turanci ne, amma tunanin iri ɗaya ne, abinda ake karantarwa karatun iri ɗaya ne, ba shi da bambanci. Domin wasu ƙoyaye ne da aka ƙyanƙyashe su a cikin makaranta ɗaya, wacce take ɗauke da tunani ɗaya, take ɗauke da karatun dai shi ne dai. Kaza ce guda ɗaya aka kawo mata ƙwan jimina misali, da ƙwan zabuwa, da ƙwan agwagwa, da ƙwan tsuntsu, aka tara mata ta yi kwanci a kai. Dan Allah idan ta yi kwancin nan ta zo fafe wannan koyayen, duka 'ya'yan kaji za ka gani a ciki? Ba 'ya'yan kaji za ka gani ba. In ta fafe waɗannan koyayen, ƙwan jimina jimina zai fitar, ƙwan zabuwa zabuwa zai fitar, ƙwan kaza kaza zai fitar, ƙwan baru baru zai fitar, ƙwan tsuntsu tsuntsu zai fitar. Haka ne ko? To shine sharrin da muke fama da shi. Dukansu ƙoyaye ne daban-daban, kaza guda ɗaya ta yi kwanci a kansu aka fafe su. Sai ya zama duka suna kallon wannan kazan a matsayin uwarsu. Ai kagan suka tashi bi za su yi ta binta ne. Ko a matsayin ta cewa ita ce uwarsu, tunda ita ta yi kwanci a kansu ta fafe su. Kaga su ba uwar da suka sani sai wannan uwar. Amma hakikanin lamari kowane tsuntsu a cikinsu daban yake. To shine wannan sharrin da muke fama da shi a wannan zamanin. Makaranta ce da take ɗauke da tunani ɗaya, sunan shi rushe duk abin da yake na darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi ƙanƙantar da ko ƙasƙantar da duk abin da yake a maƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan cewa kada a kai annabi matsayin da Allah bai kai shi ba, wato a kai shi Allah kenan. Amma har yanzu an gagara gaya mana ina ne matsayin da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ajiye shi, sai mu ajiye shi a wajen ba a gaya mana ba. Illa iyaka kullum abin da suke faɗa idan suka tashi faɗin cewa suke yi, ai annabi mutum ne kamar kowa, bambancin mu da shi kawai Allah ya aiko shi ne ya zama manzo. Ba wani bambanci, amma yanda kake ɗan adam haka yake ɗan adam. Annabin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga duka wannan da sunan addini ake yi. To challenge ɗin da yake kai na da kai da ke a matsayinmu na samari matasa, idan muna so mu yaƙi wannan abun shine mu san addinin da gaske. Ba tashi za mu yi kawai muna bin ayari, muna bin yarima ana shan kiɗa ba. Ana fahimtar magana na? Ba wai kawai za ka yi ta bin ayari ne duk inda aka kaɗa, iska ta kaɗa ta kaɗa da kai ba.
Duk inda yarima ka ji kiɗansa ka bi shi ba. A'a, ka san me kake ciki. Shin tunda addinin nan kai aka turo wa fa, kowannen da addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da addini, ya zo da addini, ya zo ma kowane ɗaya daga cikinmu ne, kowane individual daga cikinmu. Manzon Allah, ka kaddara cewa manzon ka ne kai kaɗai. Wannan addinin da ya zo maka da shi addinin ka ne kai kaɗai, kuma haka abun yake a waƙa, haka yake a reality. Tunda sallah kai kaɗai kake yin ta, haka ne ko? Yanzu akwai Allah za ka kwanta ka ce in ana kiran sallan azhar, wallahi na gaji, bacci nake ji, kana da wani kaninka Tanko ko Garba, Tanko Garba, da Allah in kai sallah azhar ɗinka ya ni ma ka ɗan dora da tawa mana, na ɗan gaji, gobe kai ma zan yi maka taka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ashe addinin naka ne kai kaɗai, na Garba ne nashi ne shi shi kaɗai. Haka ya kamata kowane musulmi ya ɗauka cewa addinin nan da aka kawo masa naka ne kai kaɗai. To me wajibi a kanka shine ka tashi ka san abin da aka turo maka ɗin nan, alƙur'anin nan da aka kawo maka, an kawo maka shi dan ka san shi ne. Shi yana buga mana misali radiyallahu anhu, yana cewa kamar dai a ce gwamnan garin ku ne yanzu sai ya rubuta wasiƙa a saka ta a cikin envelope da sunanka cewa shi ya turo maka wannan wasiƙar. A turo tawaga mai ƙarfi daga gidan gwamnati a zuwa kwankwasa gidanka cewa sako ne gwamna ya ce a kawo maka. Da Allah za ka ce, da Allah wani je ka ji menene gwamna ya bayar a kawo saƙon, ko ma dai menene ka ji ka karɓa. Za ka yadda? In gana masu ne ba. Eh? Ba wai rubutu ka sani ko gana masu ne gwamna ya ce a turo a kawo maka? Ai ba za ka yadda wani ya karɓa ba, ko kai da kanka za ka je ka bi ka karɓi wannan saƙon, ka ji menene gwamna ya turo maka, ko menene shugaban ƙasa yake neman ka da shi da ya turo maka wannan wasiƙa. Ba za ka tura wani wakili ba. Saboda me yasa? Saboda gudun kada wani amfani ya kubce maka, ya gudu maka baka same shi ba. To ina ga saƙon da zai zo maka daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya turo wani wanda ba ordinary mutum ba, a annabi, annabin ma ba annabin da ka saba ji kowane annabi ba, annabin da ya fi kowane annabi a cikin annabawan, manzon da ya fi kowane manzo a cikin manzanni shine manzon Allah Muhammad. Ashe wajibin da yake kanka shine ka san wannan addinin da ya zo maka, saboda kiyaye imaninka da kuma saduwa da Allah lafiya. Dan baka yi saka je ka cewa Allah, a Allah ai ban sani ba ne, da Allah ka yi haƙuri. Zai yiwu? Aka cewa Allah, a Allah da Allah sorry, wallahi ban iya haƙuri, ban sani ba ne, ban abun kawai. A dai mun afuwa da ya daga mun kafa. To kenan dole ka fahimci abubuwa guda biyu a gurguje. A gurguje. Ka fahimci abin da ake kiran shi addini, ka fahimci abin da ake kiran shi da tadayyun, addini wa tadayyun. Akwai addini, akwai attadayyun. Akwai abin da ake kiran shi addini, religion. Akwai abin da ake kiran shi attadayyun, religiosity, yanda ake yin addini, tabbaka addinin, yaya ayyukan addinin su, yaya ake yin su. Addini wani abu ne wanda yake tattare da abubuwa da Alƙur'ani ya gaya mana menene su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana menene su waɗannan abubuwa. Addini gaba ɗayansa baya wuce abubuwa guda uku wanda annabi bai bar mu haka nan cikin duhu mu gagara sanin su ba, sai da ya mana bayanin su.
Abin da ya shafi aƙida na farko, da abin da ya shafi ibada da mu'amala, sai abin da ya shafi suluki da akhlaq. Waɗannan su ne addinin gaba ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, babu ƙari babu rage. Aƙida, a wannan babin za ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka san manzannin Allah, daga cikinsu manzon da aka turo maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san abin da ya shafi lahira, ka san abin da ya shafi kaddara, ka yadda da ita, ka sallama. In Allah ya jarrabe ka da abun alheri ka gode, in Allah ya jarrabe ka da abu na sharri da bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri ka gode wa Allah, ka yadda cewa daga Allah ne. Ka yi imani da ranar lahira da duk abin da yake cikinta, duk abin da yake ɓoye da Allah yake gaya mana, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sai ibada, abin da ya shafi yadda za ka yi ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka bauta wa Allah, bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi zakka, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi hajji. Ibada. Sai babin mu'amala, yadda ake auratayya, abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure, yadda ake aure, yadda ake saki, yadda ake kaza da sauransu, duk abin da ya shafi wannan layin, cinikayya, kasuwanci da sauran duka waɗannan abubuwan mu'amalat. Sai abu na ƙarshe na uku wanda ake nema shine abin da ya shafi sulukiyat, akhlaq, da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke yabon shi, yana ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Yana cewa innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq. An turo ni ne dan in cike hala, in kawo in cike halayen kirki, halaye na gari, waɗanda su abin da ya shafi suluki na ɗan adam, yanda ɗan adam yake mu'amala da mutane da duka duniyan da take surrounding ɗinsa, duka sai da musulunci ya koyar da kai wannan, da yanda za ka mu'amalanci kanka kai karan kanka, halayen da ba a so a gani a tattare da kai. Shi yasa musulunci ya hana ka ƙarya, ya hana ka jin kai, ya hana ka girman kai, ya hana ka wulaƙanta mutane, ya hana ka faɗin maganganun banza, ya hana ka duka waɗannan abubuwan da ba su da kyau, hasada, baƙin ciki, ƙiyayya, duka waɗannan halayen da suke mai da mutum ya zama dabba ko ƙasa da dabba. To waɗannan majmu'a na abubuwan su ne mutum zai neme su ya sani, in ya san wannan ya san addini. Amma tambayan da za ka yi, yaya zai iya san waɗannan abubuwan, nan ne inda rigimar take. An zo babin tadayyun kenan. To shi addinin nan da muka yi magana a kan shi, ba abin da yake canzawa, ba abin da yake taɓa shi. Addini baya taɓa lalacewa, kuma baya taɓa durƙushewa, sai dai waɗanda suke yin addinin su lalace, waɗanda suke yin addinin su durƙushe. Amma addinin Allah yana nan tun ranar da Allah ya turo addinin har zuwa yau, ba abin da ya same shi, yana nan lafiya lau. Yana nan lafiya lau. To ka gani Alƙur'anin da Allah ya turo mana, Allah yana faɗa yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan Alƙur'anin, kuma mu ne muka ɗauki nauyin kiyaye shi, wallahi, in ji Allah. Sai da ya rantsuwa. Mu muka ɗauki nauyin kiyaye shi wallahi, haka Allah ya ce, ba mu bar wa kowa ba. Kaga shi addini yana nan lafiya lau. Kuma Kuma addini babu wani abun da zai ci galaban shi, ko na addini ko duk wani abu da ka sani da ake kiran shi wani tsari wanda mutane 'yan adam su ne suka ƙirƙiri wannan tsarin don su maye gurbin shi da addini, baya cin galaban addini. Sai dai a tumi mutanen da suke yin addinin wajen sakaci da tafiyar da addinin da kula da abin da addinin ya koyar, sai ya zama su sun yi ƙasa sun durƙushe. Amma Allah ya yi alƙawarin addini kullum yana nan. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Yuriduna an yutfi'u Nura Allah bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Liyuzhirahu, kaji, ya ɗaukaka shi akan kowane addini da ka sani. Addinin tsohon addini ne da ya zo daga Allah, musuluncin da ya zo yanzu yana sama da shi, ko kuma wani sabon addini ne wanda ɗan adam ya ƙirƙira yake ganin shi ne ya zaɓa wa kansa wanda zai yi, na Allah bai masa ba, tsarin shi abin da ya zaɓa zai yi kenan. Dan kai musulmi a wajenka addini ya game komai da komai a rayuwanka. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa ana awwalul muslimin. Komai da komenka, sallanka da duk abin da kake yi na rayuwa, da mutuwarka da rayuwanka gaba ɗaya ka miƙa wa Allah ne. Allah yake koya maka yadda za ka yi a cikin wannan addinin ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lillahi rabbil alamin. To kaga inda ake samun halal matsala shine waɗanda suke yin addinin, yaya suke gudanar da addinin, suke tafiyar da shi, daga ina suke karɓan addinin, yaya aka yi tunaninsu ya gurɓace ya lalace har suke yin wani abu wanda suke ganin cewa kamar shi ne addinin, kuma suke yi da gaske a matsayin cewa shi ne addini. Nan ake samun matsala. Sai ka ga mutum wannan musulmi ne, wannan ma musulmi ne, wannan ma musulmi ne, amma kowannen su in yi gefe guda sai ka ga yana yin wani abu wanda wannan musulmin ba shi yake ba, wannan ma ba shi yake yi, kuma dukansu musulmi ne. To a nan ake dubawa a gani, shin a matsaloli ne da aka ba da dama a yi wannan zai zama daidai, a yi wannan ma zai zama daidai, ma'ana sauƙi na addini kenan a babin matsala na khilaf. To ba wannan magana muke yi ba, cewa wannan yana bin Malikiya ne, wannan yana bin Shafi'iyya, wannan yana bin Hanbaliya, wannan yana bin Hanafiya, wanda dukansu madogaransu gaba ɗaya Alƙur'ani ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dai kowannen su a ijtihadinsa da yayi yana ganin cewa yin kaza ɗin nan shine abin da Allah yake nufi. To ba a wannan babin muke magana ba. Muna magana akan abin da muka fara magana akai na farko, wanda shi musallami ne, baya maganan cewa a mazaban wane kake, mazaban Maliku kake, ko mazaban Shafi'i kake, ko mazaban Abu Hanifa kake, ko mazaban Imam Ahmad kake, Ibn Hanbal. Shine mas'alan girmama manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da fifita shi akan komi da kowa, da ɗaukaka darajarsa akan darajar kowa, duk wani mai daraja da ka sani. Saboda Allah ne ya bashi wannan title ɗin. Lokacin da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Ba fa su da baka Allah ya ba, a'udhu billahi. Kai ne zaka iya magana ka ce, "Oh, ba haka nake nufi ba, ku yi haƙuri da Allah, na so in ce kaza ne na ce kaza." Allah abin da yake nufi ɗin nan shi kaji da ya ce wa manzon Allah, na turo ka dan ka zama rahama ne wa talikai. In aka ce talikai, Allah ne kadai baya shiga cikin talikan. Allah ne kadai baya shiga, shi ne yake sama da duka abin da ka sani, amma duk abin da ya yi ƙasa da Allah taliki ne, jam'in su talikai. To waɗannan talikan dukkansu yanda Allah yake sama da komi da kowa, haka Allah ya mai da manzon Allah Muhammadu sama da kowane taliki, jam'in su talikai. Babu saɓani akan wannan. Wanda ya saba akan wannan, to ka sani yana kama da irin wannan koyayen da muka yi magana, kazan nan ta hau ta yi kwanci a kai. Aka tara mata kwan jimina da kwan zabuwa da kwan baru da kwan kaza da kwan wana da kwan ya sunan sauran tsuntsayen, talotalo, kai ta karowa, zan duka zan haɗa maka. Ta yi kwanci a kansu, da ta fafe su gaba ɗaya, su kowane tsuntsu daga cikinsu ya fito, sai ya ɗauka kazan nan uwarsa ce. Zai bi ta, sai ga talotalo da baru da kaza da agwagwa da wana da wata tsiya da waye, duka suna binta a matsayin ita ce uwarsu. To, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa yin saɓani a kan shi ba. Girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa yin jayayya a kai ba. Sai lokacin da aka samu wannan makaranta da take koyar da wannan sharri na raina janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma sharri ne na kafiran yamma da suka shigo da shi cikin musulunci. Sun lura da cewa dan fiƙo ne suka yi, sun fahimci alƙur'ani ne ba. Ka san akwai musamman mutanen da suka ƙware a cikinsu wajen karanta addinin musulunci, har sun fi wasu malaman musuluncin ma waɗanda suka ƙware a addinin musulunci ƙwarewa a cikin ilimin addinin musulunci, saboda tsabar yadda suke karatun addinin musulunci. Ana kiransu da mustashriqun, orientalist. Suna karantan addini karatu yadda baka tsammani. Su karanta fiqh, su karanta hadisi, su karanta tarihi, su karanta tafsiri, su karanta alqur'ani, su fahimce shi. Amma saboda wani dalili? Saboda su cusa muku guba a cikin wannan addinin. Kafin kai ko ina, yanzu haka a ƙasar Isra'ila akwai jami'a na musulunci wacce take ba abin da take koyarwa banda ilimin addinin musulunci. Tana nan a capital na garin Yahudawa. Ba abin da suke koyarwa, wannan jami'a take koyarwa banda ilimin addinin musulunci, kuma tana fitar da ɗalibai waɗanda suke da takassus, suke specializing akan wato fannoni daban-daban na musulunci, saboda suna da faculties da yawa a cikin wannan jami'ar. Nan faculty ɗin ana karantar fiqh ne zalla, nan tarihin musulunci ne zalla, nan tafsiri ne zalla, nan hadisi ne zalla, nan dirasatul islamiyya ne zalla, nan shari'a ne. Haka suke faculties daban-daban, kuma suna fitar da ɗalibai, ɗalibai suna graduating daga wannan university ɗin. Amma aikinsu shine a ringa cusa su a ƙasashen musulunci, suna zuwa suna yin wa'azi da rubuce-rubuce da karantarwa da sunan musulunci. To a nan masifar take.
Nan ake cusa wa mutane raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda na faɗa, sun fahimci Alƙur'ani ne da ya zo ya ce mana manzon Allah shine addini, in babu shi babu addini. Domin da Allah ya tashi magana, dalilin da ya sa ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai ce kawai sallah ya zo ya koya mana ba, ko ya zo ya koya mana zakka ko azumi ko hajji da sauransu ba. Abin da ya fara gaya mana dalilin da ya sa ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya mana: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Tabbas ya Rasulullahi, babu doubt, mu ne muka turo ka, in ji Allah, mu muka aiko ka, ka zama mai shaida, ka zama mai albishir, ka zama mai gargaɗi, shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai ya juyo kanmu kuma, aga ya gama magana khitab, an gama magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya juyo kanmu mu kuma masu sauraron al-mukhatabun din kenan na biyu, waɗanda za a turo mana wannan saƙon ta hanyar wannan annabin da ake cewa inna arsalnaka ɗin nan shahidan wa mubashiran wa nadhiran. To ku kuma ba al-mursalu ilaihim, wanda aka turo muku wannan manzon, me ne aikin ku? Shi dai ga aikin shi nan. Aikin ku, ku kuma litu'minu billahi wa rasuli. Idan ya zo, zai zo zai koya muku yadda ake imani. Za ku yi imani da Allah, litu'minu billahi wa rasuli, dan ku yi imani da Allah da manzon Allah. Haka Allah ya ce. Kaga imani da farko ko? Wanda dama shine shimfiɗin farko na duk wani aiki da za ka yi a wannan addini, sai da imani. Sai da imani sannan za ka samu lada na aikin da ka yi. Sai da imani sannan za a karɓi aikin da ka yi. Shi yasa imanin ya fara biyowa, sai ka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa Allah ce litu'minu billahi wa rasuli, dan ku yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu fa bayan imani da Allah da manzon Allah, wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gare ku, wanda shine addini, Allah ya ce tu'azziru, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji bayan imani me ya kamata ideally ya biyo baya? Ba a can hadisi yana cewa al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, tuqima salata, tuti zakata, tasuma ramadana, tuhajja al-bayta in istata ilayhi sabila ko? To a nan ba wannan Allah ya gaya mana ba, alaihi subhanahu wataala. Bayan maganar imani ya ce sannan ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan manzon da na turo muku, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tu'azziru rasulullah, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara maimaita wani nau'i na girmamawa, amma da wani lafazi na daban, dan ya ƙara tabbatar maka da cewa ba da gaske yake yi. Girmama manzon Allah nan shi yake nufi. Bai ce kawai litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Sai da ya ƙara kawo wata kalma da ta fi ta farkon ɗaukan ma'anan girmamawa da darajawa akan ‘yar uwarta ta farko. Wa tuwaqqiru, ba ku girmama shi kawai ba, ku kambama shi, in ji Allah, ku ji nauyinsa. Daga waƙar wa fi adhanihim waqaran, ana kiran mutum da faqirun waqir, mutumin da yake mabukaci, matalauci, kuma ya ɗauko nauyi a kan shi, nauyi na iyalai watakila da ba su suka da abubuwa na rayuwa. To wato waqiru, ku kamba manzo Allah kuma ku ji nauyin shi. Kafin mu karasa, Allah, maganganun da kake ji a wannan zamanin a masallatai
Da wasu waɗanda suke tara gemu kamar jelar tsatso suna magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lafuzan da suka ga dama, hakan nan za a saki magana akan manzon Allah ba. Maganar da ba zai sake ko akan mai anguwansu ba, balle sarki, balle hakimin wajensu, balle sarkin garinsu, balle gwamnan garinsu, balle shugaban ƙasansu. Bai isa ba, amma zai saki wannan magana akan manzo Allah. Kwanan nan na ji wani yana maganar cewa wai a kawo masa dalili alqur'ani da Allah ya ce a so manzo Allah. Allah ban da astaghfirullah alazim. Ka duba fa inda level ɗin mutane ya dawo da suna addini. Ka duba level ɗin da aka dawo da mutane. Sahabbai da suka zo suna ga duk matsayin da ka kai a addini ba za ka kai matsayin sahabi ba. Ka san dalili? Dalilin wannan title ɗin da ya samu fa ya same shi ne kawai wai saboda idan shi ɗin nan, idanuwansa biyu ɗin nan da hancinsa ɗin nan, ramukansu guda biyu. Idanuwansa biyu sun ga idanun goshin manzon Allah Muhammad. Ka gane abu? Idanun goshinsa shi wannan mutumin sun yi ido biyu da idanun goshin manzon Allah mai tsarki mai daraja. Hancinsa mai ramuka guda biyun nan sun shaƙi iska ɗaya da hancin manzon Allah Muhammadu. Numfashinsa ya haɗu da numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu da manzon Allah jiki da jiki, ba wai ruhi da ruhi ba. Kawai jiki da jiki suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce bayan shi sama da wannan annabta ne kawai ya rage ya samu. Ka ji ba? Ka ji wannan ba? Sai dai a cikin su sahabban gaba ɗayansu a zo ana magana kuma kowanne warafana ba zan ko ba'dhin darajatin. A tsakanin sai dai a ce wane ya fi wane daraja, saboda watakila shi muhajiri wane ya yi hijira, wannan bai ba, a wane wannan balansa, a wannan ya je Badr, wannan bai je ba, a wannan ya je Uhud, wannan bai je ba, a wannan ya je bai'atul Aqaba, wannan bai je ba, ba a yi bai'a da shi ba, shi ya zo daga ƙarshe ƙarshe ne, ma'ana baya cikin as-sabiqun al-awwalun. Amma dukansu a matsayinsu na sahabbai babu ɗan adam ɗin da girmansa ya kai girmansu in dai ba a cikinsu yake ba. Kar ka manta dalilin da na baka shine wai idan su yayi ido biyu da manzon Allah. Jikin da suke rayuwa da shi a duniya yayi rayuwa da jikin annabi da ya rayuwa a duniya alaihi salatu wassalam. Numfashin da annabi ya shaƙa shi suka shaƙa, shi yasa suka fi kowa. Amma ka ji sahabin nan ɗaya daga cikinsu yanzu yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wallahi ya rasulullahi, wani daga cikinsu ya ce masa wallahi ko da yaushe in mun koma, in na koma sai in ta tunanin cewa yanzu ban muka gama rayuwa da kai a duniyan nan fa shikenan fa, in ka tafi lahira mu ma muka tafi lahira fa kowa fa gabansa zai kama, kana can wani waje mu muna nan wani waje. Annabi ya ce masa a ai kar ka damu, almar'u ma'a man ahabba. Wani ya zo ya ce masa ya rasulullahi tashin alkiyama ya tambaya, annabi ya ce masa ma adatta laha, me ka tanadan wa alkiyama kai kuma kake tambayan yaushe za ta tashi? Wallahi ma adattu laha kathira siyamin wala sala, ban tara ma lahira wani azumi da yawa ko sallah mai yawa ba, walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Amma abin da na sani shine wallahi ina son Allah, ina son manzon Allah. Kaga fa annabi sallallahu alaihi wasallam da zai tashi zai bashi ansa bai ce a'a kawai ka ce mun kai Baka yi azumi ba, baka yi sallah da yawa ba, kuma ka zo ka ce mun wai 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 kana so ka zama tare da ni. A'a, abinda annabi ya gwada masa cewa soyayyarka da ni ta wadatar da kai ka zama kana kusa da ni a lahira. Almar'u ma'a man ahabba. Bai ce masa a to kullum ka ringa yin nafila 100, kuma azumi aƙalla a sati ka ringa yin na kwana 4 ko 3. Annabi duk bai gaya masa wannan ba. Sadaka ka tabbatar in ka tashi a rana in baka yi sadaka sau biyu baka yi sau ɗaya. Annabi duk bai gaya masa wannan bai ce a almar'u ma'a man ahabba, soyayyar nan taka ta ishe ka ka zama kana tare da masoyinka a lahira. To amma kaga a wannan zamanin da muke ciki na sharri, waɗanda mutanen nan wai a kawo musu a Alƙur'ani inda aka ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wani irin ke me annabi ya maka haka? Me annabi ya yi maka haka? Tambayan da nake, wai me annabi ya yi maka da kake masa irin wannan magana? Yana cikin magdubu alaihim ko? To kaga wannan masifa yana gwada maka cewa ashe addinin da mutum yake yi, wato yanayin da yake practicing addininsa shine kuskure, ba wai addinin ne kuskure ba. Mu addinin da muka sani da ya zo daga Allah shine addinin girmama manzon Allah, addinin son manzon Allah, wannan shine addini. Duk addinin da aka ce maka a'a kar ka girmama manzon Allah, kar ka kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka je, kar ka ringa kambama shi, ba sunan shi addini ba. Ka ba shi duk sunan da kaga dama, amma kar ka kira shi da addinin musulunci. Ba sunan shi sunna ba, ka ba shi duk wani abun da kaga dama. Sunna da muka sani, sunnan sahabbai, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin min ba'di. Sunnan sahabbai da muka sani bayan annabi sallallahu alaihi wasallam shine soyayyar manzon Allah da girmama manzon Allah. Idan suna zaune a gaban manzon Allah, yanda malamai suke karanta mana kullum, ka annama ala ru'usihim at-tayr, saboda nutsuwa da girmamawa. Lokacin da Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi, Quraisha suka turo shi ya leƙen asiri, ya karanta musu situation din da yake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda sahabbai suke da yanda lamurmura suke tafiya, da ya koma abin da ya gaya musu ya ba su mamaki. Yana gaya musu cewa wallahi ba inda ba irin fadan da ban shiga ba na fada na sarakunan da ake kiran sarakuna. Inni ji'tu Kisra fi mulki wa Qaisara fi mulki wa Najashiya fi mulki, fama ra'aytu qauman yu'azzimuna malikahum kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan. Na je fadan Kisra, na je fadan Kaisar, na je fadan Najashi, amma ban taɓa ganin mutanen da suke girmama sarkin su kamar yadda sahabban annabi suke girmama manzon Allah. Haka ya faɗa, kuma lokacin ba musulmi ba ne shi. To saboda haka a gurguje yan uwa, ba zan ja da yawa ba, ga Sheikh Nazir yana nan. Wallahi jarinka da uwar kuɗinka a wannan zamanin shine soyayyarka da girmamawanka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kai asaran wannan, to kayi asaran addininka, kayi barin komai, zaka je wa Allah zaka tarar baka da komai sai wahala, sai wahala. Kuma idan zaka gaza a komai a ibada amma baka gaza a soyayyar manzon Allah ba, wallahi in ka je wa Allah wannan ya ishe ka, Allah ya ingiza ka je duk inda zaka je na daraja a aljanna. Saboda almar'u ma'a man ahabba, haka annabi ya ce. Saboda haka mu kiyaye mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mu girmama shi. Mu gane cewa duk masu magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suna addini suke rashin kunya, suke faɗin maganganun da suka dace ba su dace ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba addini suke koyarwa ba, san zuciyar suke koyarwa. Sai dai wani abu daban.
Tauhidi daban, cin mutuncin manzon Allah daban da taɓa darajarsa. Tauhidi bai taɓa cin karo da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babu musulmin da yake itikarin cewa manzon Allah Allah ne. Busairi yana gaya mana damar da atun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta mad'an fihi wahtakim. Damar da atun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta mad'an fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'izam. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'rib anhu nafiqun bi fami. Kabar duk abin da nasara suke faɗa akan annabinsu, kar ka faɗe shi akan manzon Allah. Me suka ce akan annabin? Sun ce dan Allah ne ko sun ce masa Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. To kar ku faɗi haka, amma bayan nan duk abin da ka ga dama na daraja ka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zatinsa ne ka dangana masa duk abin da ka sani na daraja. A matsayinsa ne, alƙadarinsa, a makaminsa, ka dangana masa duk abin da ka ga dama na daraja in dai baka ce masa Allah ba. Dan duk abin da kai zaka faɗa yayi ƙasa da abin da Allah ya gaya masa, baka isa ka faɗa abin da Allah ya faɗa a kan shi ba. Sai dai ka kwaikwayi abin da Allah ya faɗa, amma ba za ka iya faɗa abin da ya sama da wannan ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gam gam, mu riƙe shi hannu bibbiyu, mu riƙe soyayyarsa da girmama shi, kuma mu raba gari da duk wani wanda baya ganin girman manzon Allah yana raina shi. Mu raba gari da shi. Zama da su masifa ne, sauraron su bala'i ne, tarayya da su halaka ne. Allah ya kiyaye mana imanin mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya raya mu akan soyayyarsa da girmama shi. Allah ya kashe mu akan soyayyarsa da girmama shi. Allah ya tayar da mu tare da shi, muna son shi, muna girmama shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulana Mushek Dahiru Usman Bauchi, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗan uwanmu Muhammad kwashi aiki da ya kwakwashe yau cikin daren nan, Allah ya ci gaba da saka masa da alheri da tara mu a wannan waje don mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu ƙara soyayyarsa. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara wa gidansu albarka, Allah ya ƙara wa ‘yan uwansa da iyayensa da kowa nashi albarka, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maulidin Allah ya ƙara bunƙasa shi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi haka ɗaukaka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan wanda yake ɗaukaka ambatonsa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.